Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci. Kashi na 12. Cikin gidan Rasuna na shiga da kwana a hannunsa da murmushi a kan fuskarsa. Momi ya gani a falo tana jan tarbi, sallama ya yi sannan ya aje kwana a gabanta. Ya ce, "Momi, ga shi wannan tsarabar Yusra ce. Yanzu ta turo direban gidansu ya kawo." Budewa Momi ce tana murmushi tare da mamakin irin wannan hidima ta Yusra. Da murmushi a kan fuskar ta ɗago ta ce, "Allah sarki Yusra, an gode, Allah ya saka da alkhairi." Daɗi ne ya kama Rasulan da irin addu'a da Momi ta wa Yusra. Har yana ganin anya kuwa akwai wanda yake son shi a duniya da ya kai momin shi. Murmushi ya tashi ya hausa ma Momi ta bi shi da kallo tare da sha'awar irin wannan soyayya ta shi da Yusra. A zuciya take faɗan, "Allah ka ba Rasulan wannan yarinya idan alkhairi ce." Gari na waye waye wankan sai shirya tsaf sannan ya sauko ƙasa ya gaida Momi da Daɗi. Shi ma Mubarak gaida Rasulan ne sannan ya ɗauki kayansa ya kai cikin mota. A tare suka fito da Daɗi da Momi da kuma Rasulan ɗin suka shiga cikin mota. Mubarak ne ke tuka Momi da Daɗi, shi ma Rasulan yana cikin motar abokin shi Abdul da Yusuf da kuma Saifin Layi. Sai tsiyan suke mushi yau zai yi nisa da Yusra. Murmushi yake cike da jin haushin su ya ce, "Ni kana na san cewa zan yi nisa ɗin Yusra, amma babu komai. Kun san cewa ko da yaushe ina tare da jin san. Ina tare da soyayyarta a zuciyata, kuma ko da yaushe za mu kasance a waya. Haka zalika kuma ina tare da hoton fuskarta a cikin zuciyata." Dariya suka mai gabaki ɗaya suna cewa, "Ai kai in dai akan Yusra ne ba za a taɓa kada ka ba." Ƙwarai kuwa, ku dai kawai ku barin da Yusra ta. Sai da suka ƙarasa iyakar wasu wani jima ba aka fara kiran suna har aka zo kan shi. Nan ya sallama da iyayensa da kuma abokanan shi ya shige jirgi. Suna kallon sa har jirgin sa ya ɗaga zuwa ƙasar London. Ɓangaren Hajiya na kuwa tunda ta faɗi wannan furucin nata a kan Yusra ba daɗe ba, bayan sati ɗaya ta zame a banɗaki ta faɗi. Shikenan har yanzu ba ta san inda kanta yake ba. ‘Ya'yanta kuwa hankalinsu duk a tashe yake, kullum a nan suke yi cike da fargaba da tashin hankali. Ita kuwa mama kullum a nan take kwana, kana ganin ta kasan tana cikin matsananciyar fargaba da tashin hankali. Shi ma Anas kullum a kowane lokaci yana cikin asibitin, baya nisa da ita. Ranar da Yusra ta zo ita da Faiza sun yi sallama za su tafi, sun zo daidai bayan ɗakin da Hajiya take kwance. Tsaida ta suka yi bayan sun gaisa, tsaida ta yi bayan sun gaisa ya dubi Yusra ya ce, "Ranki ya daɗe gimbiyar mata. Wato yanzu ganin ki sai an cike fam." An kau da kai ce ta ce, "Haka dai ka ce." Tsare ta yi da ido sannan ya ce, "Yusra, yanzu yaushe kike ganin kina da lokacin da zan zo na same ki? Mu yi wata magana da ke." Sun koyar da kai ta ce, "Ito sai dai wani lokacin tun da dai kaga halin da ake ciki ko." An ɗage kafaɗa ya ce, "No, ki damu da wannan. Ai harkar mu ce ni da ke, in har muka gama shirya komai wacan ba za ta zama matsala ba, mu dai mu gama ɗin." Ɗagowa ya sura ce ta ce, "A gaskiya yanzu ba da lokaci, mu je ya haƙuri mu ga yadda jikin Hajiya zai yi tukun." Ta fara tafiya tana cewa, "Mu za mu wuce sai wani lokacin." Shi ma yana riƙe da kai ya ce, "Shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu." Wucewa suka yi, shi kuma ya bi su da kallo yana matuƙar burin Yusra ta karɓi soyayyarsa. Misalin ƙarfe 3 daidai jirgin Rasula na sauka, Hamdala ya sha da godewa Allah da ya sa suka sauka lafiya. Mota ya samu ya yi domin ta kai shi masaukinsa. Yana fitowa daga mota ya sallami mai motar ya gaba, shi kuma ya shiga cikin gidan ya ajiye kayan hannunsa. Ba tare da ya saurari komai ba ya fada ban ɗaki domin watsa ruwa. Bai fito ba sai da ya ɗauro alwala sannan ya sallah ya zauna yana jan carbi. Har sai da lokacin la'asar ya sannan ya tashi ya gabatar da sallah. Yana idarwa ya gabatar da addu'a ya shafa sannan ya tashi ya koma falo. Ya kwanta kan doguwar kujera. Bacci ne mai nauyin gaske ya awon gaba da shi. Ba shi ya farka ba sai wajen 6:30. Saurin tashi ya shiga banɗaki ya buri sannan ya ɗauro alwala. Ya zo ya gabatar da sallar magarba. Yana zaune a wurin bai tashi ba sai da ya sallar isha'i tukunna kai tsaye ya nufi gurin kayan shi. Tsarabar da ya taho da ita don bunƙasa Jesira ta baki ya buɗe ya so mace yana mai jin daɗin nama.
Sai da ya koyi sannan ya sha ruwa. Wayar sai ya ɗauko domin kiran abar ƙaunarsa, ringin kaɗan ce sai gashi ta ɗaga. Sallama yi mata, ta amsa cike da zumuɗi. Yadda ya ji daɗin kiran sunansa da ta yi. Yadda ta ce mai rubi, ta ke ji wani shauƙi ya ƙara a ɗibansa. Barka da dare Gimbiya. Da fatan kin yi lafiya. Murmushi ta yi ta ce lafiya ƙalau, ya hanya? Da fatan ka sauka lafiya. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Sai dai wani abu ɗaya da yake damuna. Ɗan zarar ido ta yi kamar yana kallon ta, ta ce to kai ko me yake damun ka haka? Ƙara yin ƙasa da muryar sai ya ce rashin kallon kyakkyawar fuskar ki mana. Dariyar jin daɗi ce ta ce ka yi haƙuri. Kamar yau insha Allah za ka da ka same mu lafiya. Ya ce to kafin na dawo ai zan sha wuya na rashin ganin ki. Yanzu dai ka yi haƙuri ka kwanta ka huta tukunna. Ajiyar zuciya ya ce kai ya ina ni ina hutu tunda ina fama da tunaninki. Wani yalwataccen murmushi ce kamar yana kallon ta. Shi kuwa sai wani ƙara langabar da kai yake yi. Yusra, kin san ko irin hukuncin da na yanke wa kaina? A'a, sai ka faɗa. Yusra, ina dawowa in dai ba wani abu ba kan auren mu, to wallahi in har na sabuce na bar gida, to an rasa ni kenan har abada. Dariya Yusra ta sa ta ce da gaske? Au dariya ma na baki ko? Ta ce haba Rassan, ka yi haƙuri mana. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Nan dai suka ci gaba da hirar su har suka yi sallama. Yana kashe wayar ya miƙe ya nufa firij ya ɗauko lemo ya dawo zauna ya tsiyaye cikin kwaf. Ya kai bakinsa zai sha ne ya ja kwankwasa a ƙofar. Umarni ya ba da da a shigo. Turo ƙofar aka yi aka shigo. Wa zai gani in ba Jamila ba? Jamila ce tsaye a gaban shi ta sha wasu 'yan iskan ƙananan kayawa wanda da su gwara babu, domin mini siket ne a jikinsa, sai wata kuma irin riga. Tamkar bed dan ba za ka kira ta da riga ba. Kanta babu ɗan kwali sai bandanar da tana cewa kullum, domin ko kullum bandana ce kalar kayan da ta sa su za ta ɗauka ta sa a kanta. Cike da al'ajabi yake kallon ta da idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir saboda takaici. Kofin hannunsa ya ja ya ajiye. Bai ma ajiye shi daidai ba ya tarwatse a ƙasa ya faɗi. Kasa mata shi yayi da kuma ce mata komai saboda matuƙar mamaki. Ita kuwa ganin ya saki baki yana kallon ta cike da takun kasaita da kuma kisisi na ta ƙaraso gaban shi. Ta zauna tana kallon shi. Ita ma shi ma ita yake kallo. Kallon sa sai ta kada idanuwa ta ce na ga alamar kayan mamakin gani na ko? Shiru ya bai ce komai ba. Kar ka yi mamakin gani na a London, ta faɗa tana zamewa a jikin kujerar da take zaune. In baka manta ba ka san a nan ne karatu, kuma yanayin ƙasar London yana yi min daɗi. Yanzu haka ina gidan daɗi na a zaune. Na samu labarin cewa ka baƙunci London kana gidan dadinka. Hakan yasa ne matuƙar farin ciki sosai, ka ga yanzu zan kasance mai ɗebe maka kewa a koda yaushe ko? Cikin natsuwa yake kare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Ya ga dukkan sufa jikinta a waje take, girgiza kai ya ce a gaskiya Jamila lamarinki da gyara a ciki. Yanzu daɗi samun shine baki damar ki zo London ki yi hutu? Jiya idanuwa ta kare ta ce ƙwarai kuwa. Ka san shi fa daɗin mu baya takura mana kuma yana son abin da muke so. Shi yasa ko da na buƙaci zuwa hutu nan, nan da nan ya yarda. Ya ce haka ne. Yanzu ke da waya gidan daɗin naku? Ni kaɗai ce sai kuma ƙawayena da abokanai na waɗanda muka yi karatu da su. Su ne ko da yaushe suke zuwa suna ɗebe min kewa. Sake girgiza kai ya ce cap, to Allah ya kyauta. Ta ce ina fatan za ka kasance da ni a ko da yaushe. Ya ce a ina kenan? A nan mana. Girgiza kai ya ce ba zai yiwu ba Jamila, domin kin san ko a gidanmu ba mu da ƴa mace, kuma ba zan iya zama da macen da ba kuma ba zan iya zama da macen da ba muharrama ta ba. Wata yar dariya ta yi cikin kissa da kisisina da kuma yaudara ta ce yaya Rasula, ina son ka san wani abu guda ɗaya. Kamar yadda na ce zan kasance tare da kai, ina son ne na ɗan dinga rage maka wasu abubuwan da suke damun ka ne. Kamar kuma yadda ka ce ba za ka iya zama da macen da ba taka ba, wannan kuma kai ka so.
Kuma ko yanzu ka so zan iya zama taka kamar yadda iyayenmu suka furta suke buƙatar mu kasance. Ɗaga mata hannu ya ce, idan kuma ba amince ba fa? Ta ce, wannan kuma ƙaramin ra'ayinka ne wanda na tabbatar da cewa wata rana za ka sake shi ka dawo kan hanya. Ba tare da jiran amsarsa ba ta tashi ta wuce. Ina son zan wuce domin ban sanar da mai gidan inda zan je ba, amma gobe ina nan zuwa. Juyawa ta ta fara tafiya, shi kuma ya bi da kallo yana tunanin da cewa dubi Jamila, duk inda mace ta kai ta kai macen da ake so. Abu ɗaya ya tsana da Jamila rashin kamewa da kuma tsantsar rashin kunya, saboda ba ta jin kunyar kowa, abinda kuma ta ga dama shi take, shi yasa mutane suke cewa wani kyan ma fitina ne. Allah ka yi mana tsari, ya furta a zuciyarsa. Sai da ta fita sannan ya miƙe yana kallon ta ta barandar gidan, sai da ta shiga mota ta ja ta bar ƙofar gidan, sannan ya maida ƙofar ya rufe da ke, sannan ya dawo ya kwanta ya fara tunanin Jamila da maganganunta. Rintsa idon sai domin so yake bacci, amma sun baccin ya gagare shi saboda tunanin kalamanta. A can ƙasa Najeriya kuwa, daji ne shi da daɗin Jamila a ofis suna tattauna yadda haɗuwar Raslan da Jamila zai kasance. Shekewa suka yi da dariya tare da tafa kamar wasu mata. Dadin Jamila ce, a gaskiya Alhaji na yi mamakin wannan tunani naka. Dan ban taɓa zaton za ka iya kawo mana wannan dabarar ba. Dariya daɗi ya ce, to a duk dabarar sa ba za ta kai tamu ba, tunda kuwa mu muka haife su. Dadi Samu ne ya ce, to Alhaji, yanzu me kake ganin za mu fara na kama da shirye-shiryen auren nasu kafin su dawo? Ɗan jin daɗi sannan ya nisa ya ce, Alhaji, ina ganin kar mu yi saurin yanke hukunci. Kamata yi mu ɗan ba su lokaci mu ga irin tafiyar tasu tukun. Shi ma daɗi Samu ne nazari ya ce, haka ne, Allah da ya daidaita su. Dadi ya ce amin. Ita kuwa ɓangaren Hajiya tana can rai a hannun Allah, domin tun da aka kata asibiti ba ta taɓa ko buɗe idonta ba, balle ta san wanda yake kanta. Tashin hankali a wurin mama ba a magana, kullum kuka take tana faɗin ita ta shiga uku ta lalace. In dai Hajiya ta mutu ya za ta yi da rayuwarta? Ga shi ba ta da 'yar uwa mace wacce za su rinƙa yin shawara da ita. Amma kuma a zahiri ba abin da ya dame ta kenan ba. Ita tsoronta kar ta mutu ta bar ta rasa wanda zai dinga ɗaure mata gindi ta yi abin da take so. Shi yasa kullum ba ta da aiki sai kuka da zulumi. Ya Anas kuwa babu abin da ya dame, sabga gabansa kawai yake yi, domin shi Sura ita ce kawai a gabansa. Yau ma kamar kullum direban gidansu ne ka ta asibitin. Tafa take da ƙawarta Fa'iza. Fitowa suka yi, ta kuma Yusra ta ɗauki kwandon da suka zo da abincin a ciki. Ta kama murfin motar za ta rufe, kawai sai ta ya riƙe kwandon hannunta. Tana jiyowa suka haɗa idanuwa da ya Anas. Da alama kuma yau yana cikin damuwa domin duk a birkice yake. Zuba mata ido ya ko kifta baya yi. Ga wani sajidi ya cika mashi fuska. Da ta dai ba shi da niyyar yi mata magana, gashi kuma ya ki cika mata kwandon. Ita ma tsatsare shi da idanuwa ta ce, ya Anas, kana lafiya kuwa? Girgiza kai ya ce, ba lau ba, ban gane ba, me yake faruwa? Nuna ta yi yatsan sai ya ce, ke ce? Ni ce kamar ya? Ya sake dan matsowa kusa da ita sosai ya ce, yasa ki tausaya min. Kin hana zuciya ta sakar. Bacci ya gagari idona, cin abinci ya ƙaurace a wurina, sun ba da wani sauran sukuni sai naki. Motsi wannan ban isa na yi ba sai na ga kyakkyawar fuskarki. Kamata ya ki fidda daga cikin wannan ƙangin ko na samu nutsuwa rayuwata. Yana kaiwa na ya kifa kansa a jikin mota yana sauke wani irin numfashi mai ban tausayi. Kallon sa ya sira ta yi sosai ta ga yadda ya faɗa. Ta ji a zuciyarta yau kam ya bata tausayi sosai, kuma ta ƙara tabbatarwa da cewa soyayya ba ƙarya ba ce, domin in banda soyayyar Raslan ta gama da zuciyarta, da yau kan babu abin da zai hana ta ta karɓi soyayyarsa. Magana ta fara yi cike da sassanya murya ta ce, ya Anas. Banza ya mata ya ki ɗago kansa ya kalle ta, bata damu ba ta ci gaba da Anas, ka fi kowa sanin cewa soyayyar Raslan ta min shiga hanzari, wanda shigarta zuciyata ce ta zame min tamkar rai. Ba don haka ba da babu abin da zai hana na karɓi soyayyar ka yau. Kuma ka san yadda raɗaɗin soyayya yake, kuma ka san soyayya ta da Raslan ba zai hana mu yi zumunci ni da kai ba. Kuma ina son ka tabbatar wa kanka cewa a kullum ina tare da kai.
Don haka yanzu ka yi haƙuri mu shiga ciki mu duba jikin Hajiya. Ita kan Faiza ya hana sai bala'in ba ta tausayi don tun da suka fara wannan drama ta fara zubar da hawaye. Kasa magana ya Anas sai kawai saranda ya kai hannu ya karɓi kwandon da ke hannun Yusra. Suka fara tafiya domin shiga ɗakin Hajiya. A guje Yusra ta ƙarasa ganin Zainab ita ma. Da gudu Zainab ta ƙarasa wurin Yusra suka rungume juna suna dariya. Sakin juna suka yi, Yusra ta ce, "Zainab, shi kika sauka babu labari?" Ita ma Zainab cike da murna ta ce, "Saukar dare muka yi kuma gari na wayewa muka yi asibiti. Har zan yi gidan kuwa bai ce min ke ma kina nan zuwa." Baban gadon kaya da shi da Abba suna zaune can gefe suna dariya. Baban gadon kaya ya ce, "Kaga Hassana da Usaina sun haɗe." Zainab ita 'yar gidan baban gadon kaya ce, kuma kaf dangi ba a taɓa samun yaran da suka yi kama kamar mahaifa ɗaya suka fito irin Yusra da Zainab, saboda tsabar kamar da suke yi idan suna tare ba a bambance Yusra da Zainab. Tun bayan gama firamare ɗinta yayin mahaifiyarta ta tafi da ita Fatakwal. A can ta karatun ta gabaki ɗaya ta gama. Yanzu mijinta ya ritaya shine suka dawo nan gabaki ɗaya. Ya Anas ya sha mamakin da ya ishe shi domin bai santa ba. Dalilin da ya sa bai santa ba, tun tana karama da aka tafi da ita, shi ma ba daɗewa ya bar ƙasar ya tafi karatu. Bayan sun gama murnar su sai suka samu guri suka zauna. A nan ne Zainab ta tozali da Anas, hankalinta ne koma kansa gabaki ɗaya. Ce ba ta taɓa ganin wani ɗa namiji da ya burge ta a rayuwarta ba irin ya Anas. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.